A darasin da ya gabata mun yi magana a kan zubin kalmomi masu ɗauke da gaɓoɓi bibbiyu har zuwa inda muka samu kalma guda da ke ɗauke da gaɓoɓi guda bakwai. To me ake nufi da gaɓa a nahawance? Gaɓa dai na nufin yanki na baƙi da wasali a jikin kalma. To ita gaɓa a nahawance a Hausance ta kasu zuwa kashi uku ne. Gaɓa ta farko ita ce wadda za a iya samunta ke ɗauke da baƙi da wasali. Misali, ni, kai, ku, sha da sauransu. Sannan akwai gaɓa ta biyu daga cikin ire-iren gaɓar kalma da ake samunta ɗauke da baƙi da wasali da kuma wani baƙin. Misali, yar, tir, kul, kash, ash, wash da sauransu. Sannan akwai na ukun mai ɗauke da baƙi, wasali, wasali. Kenan ana samun tsayin wasali a nau'in gaɓoɓi na ukun. A nan za a ga cewa akan samu baƙi ɗaya ne sannan a samu ruɓanyar wasali. Misali, ni, ku, su, ya, ta da sauransu. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin nazarin gaɓoɓi a Hausa. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing.